بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
‘Yan uwana musulmi da muka haɗu a wannan masallaci, Masjidus Sunna na Oberhausen, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan sura mai albarka, Suratul Hujurat, a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, yau 27 ga watan Ramadan ɗin, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda kuma muke shirin za mu rufe karatuttuka da darussa da tafsiri da muka yi a wannan ƙasa ta Germany a yau ɗin nan, kuma a wannan majalisi da yardar Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, abin da muka karanta tun daga farko har zuwa yanzu, Allah Ubangiji ya sa albarka a ciki, ya amfane mu a cikin ayyukanmu da aƙidanmu da maganganunmu, ya kuma sa ya zama sanadiyar samun tsira a ranar kiyama. Kurakurai da muka yi kuma, da na furuci da na aiki, muna fata Allah Ubangiji ya gafarta mana, ya mana rahama. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, albarkar da ke cikin wannan wata duka Allah ya haɗa da mu, ‘yanci daga wuta, da samun dace da aljanna, da samun dace da daren Lailatul Qadar. Duka muna fata Allah Ubangiji ya samu a ciki. Abubuwan da muka yi na aiki, Allah Ubangiji ya karɓa. Za mu karanta ayoyin ƙarshe na wannan sura tun daga qalat al-a'rabu amanna, sai mu ji abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa daidai gwargwadon abin da za mu iya faɗa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قالت الأعراب آمنا. قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
Allah ya maka albarka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, ƙalatil a'rabu amanna, ƙauyawa suka ce mun yi imani. Qul lam tu'minu, Allah ya ce ka ce da su a'a, ba ku yi imani ba tukun. Walakin qulu aslamna, ku ce dai mun musulunta. Walamma yadkhulu al-imanu fi qulubikum, ai imani bai riga ya shiga cikin zuciyar zukatanku ba. Wa in tuti'u Allah wa rasulahu, idan kuka yi biyayya ga Allah da manzonsa, la yalitkum min a'malikum shay'a, Allah ba zai tauye muku komai daga cikin ladan ayyukanku ba. Inna Allah ghafurur rahim. Hakika Allah mai gafara ne mai jin kai. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Iyakan mu'minai su ne waɗanda suka yi imani da Allah da manzonsa. Thumma lam yartabu, kuma sai ba su yi kokwanto ba a cikin imaninsu. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, kuma suka yi jihadi da dukiyarsu da dukiyoyinsu da rayukansu akan hanyar Allah. Ula'ika humus sadiqun, waɗanda su ne masu gaskiya. Qul atu'allimuna Allah bidinikum, kace yanzu wa Allah kuke sanar da imaninku? Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, alhali Allah shine masanin abin da ke cikin sammai da ƙasa. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah kuwa shine masani akan dukkan komai. Yamununa alayka an aslamu, suna yi maka gori akan wai don sun musulunta. Qul la tamunnu alayya islamakum, ka ce da su kar ku yi mun gori akan musulunci ku. Balillahu yamunnu alaikum, Allah ne ma zai muku gori an hadakum lil iman, da ya shirya da ku zuwa ga imani, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya a cikin imani. Inna Allah ya'lamu ghaiba samawati wal ard. Allah shine Allah ya ce yamunnuna alayka, shine inna Allah ya'lamu ghaiba samawati wal ard. Hakika Allah shine mai sani ko shine masanin gaibin da ke cikin samai da ƙasa. Wallahu basirun bima ta'malun. Allah kuwa mai gani ne akan dukkan abin da kuke aikatawa. Waɗannan ayoyi da muka ji duka suna magana ne akan abu guda. Suna magana ne akan muhimmancin imani da yadda imani yake tasiri wajen sa mutum ya ƙara matsayi a cikin addinin musulunci, da yadda imani zai iya sa dukkan abin da aka faɗa a cikin wannan sura a baya mutum ya iya aiki da shi, da yadda kuma imani yake rarraba mutane mataki-mataki gwargwadon yawan imanin mutum, gwargwadon yawan matsayinsa a addini. Kamar yadda kuma ayoyin nan suke alaƙa da ayoyin da muka karanta a baya, da cewa haƙiƙa samun dacewa ka yi aiki da duk abin da aka faɗa a cikin nan dace ne daga Allah. Ba abu ne da za ka yi buri wa addini ka ce kai na kirki ne, kai kayi kaza, kai kayi kaza ba. A'a, sai dai Allah ya maka buri cewa Allah ya datar da kai, kai ka zama na gari. Amma kai baka isa ka yi wa Allah buri cewa kai dama na gari ba ne. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce qalatil a'rabu amanna. Al-a'rabu jam'u a'rabi.
Mutumin ƙauye shine a'rabi, jam'insa shine al-a'rab, bi ma'ana sukanul badiya, wanda suke zaune a cikin ƙauyuka. Waɗanda suke zaune a cikin ƙauyuka galibi kafin saƙon addini ya je musu, sai ya riga ya shiga zukata da kunnuwan 'yan birni. Sannan kuma kafin su fara yin aiki da addini, sai 'yan birni sun gama wayewa kafin su su samu daga baya. Sannan kuma su harkokin duniya da suke ciki na noma da kiwo da sauran harkokin neman duniya ya fi shagaltar da su sama da addini. To shi yasa za ka ga su za su iya kwafsawa idan an zo magana akan abubuwan addini sama da 'yan birni. Kamar yadda Allah ya ce, al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa wa ajdaru an la ya'lamu hududa ma anzala Allahu ala rasuli wallahu alimun Hakim. Mutanen ƙauye su suka fi yawan kafirci da yawan munafunci. Idan mutane suna zaune a ƙaramin wuri a ƙauye, to abubuwan munafunci ya fi yawa a tsakaninsu akan mutanen da suke birni wanda kowa yana harkar gabansa. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce su mutanen ƙauye suna zuwa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka ce ai mun zama mu'minai tun daga ranar musuluntarsu, kawai su har sun wuce su sun zama mu'minai. Shi ne qalatil a'rabu amanna, mu mun riga mun yi imani. Shi ne Allah ya ce kul, ka ce musu lam tu'minu, ba ku riga kun yi imani ba, walakin qulu aslamna, ku ce kun musulunta ne, sai kun hau matakin musulunci, daga bayan matakin imani zai zo. Walamma yadkhulu al-imanu fi qulubikum, ay walam yadkhul al-imanu fi qulubikum ba'd, ai har yanzu tukuna imani bai riga ya narke a zukatan ku ba, imani bai riga ya yi naso a cikin ayyukan ku ba, imani bai riga ya nuna alamar kansa a tare da ku ba. Don haka kar ku ce kun yi imani, ku ce kun musulunta ne. Wa in tuti'u Allah wa rasulahu, idan kuka yi biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yalitkum min a'malikum shay'a, ay la yanquskum min a'malikum, Allah ba zai rage muku komai ba, ba zai tauye muku ladan aikin ku ba. Don haka ku dai ku yi imani, ku yi aiki na gari. Imani da aiki na gari zai sa Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ayyukan ku kuma ba zai rage muku komai ba. Inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai, duk da cewa abin da kuka yi ba daidai ba ne, amma Allah yana da gafara, don ku nemi gafararsa zai gafarta muku. Wannan aya babban abin da take koya mana shine bambanci tsakanin matakan al-islam da al-iman. Dama wannan addinin namu na musulunci in ka shigo shi mataki-mataki ne. Lokacin da mutum ya fara yarda da abubuwa na zahiri, ya karɓi kalmar shahada, ya fara sallah, ya fara azumi, ya fara wannan duka al-islam. Idan abun ya zauna a cikin shi sosai, to zai tasiri ya zama daga zuciya ne yake sa gangan jiki ya yi, ba gangan jiki ne yake sa zuciya ta ƙara ba. To zuciya idan ta yi kyau ta daidaita, to sai zama ita take controlling ɗin gangan jikin, ba gangan jikin ne yake controlling ɗinta ba. To mutum shi ya zama mumini. Shi yasa idan ka ga kalmar Islam da iman sun haɗu a wuri guda, to ana nufin Islam mataki ne na kowa da kowa, ka shigo makaranta ne. Iman kuma da ka shigo makaranta sai ka shiga class. Ihsan kuma da ka shiga class sai aka jawo ka gaba aka saka gaban malam. To kaga duk wanda ya shigo makaranta aka kulle gate da shi, ai musulmi ne. Duk cikin yara ɗalibai ɗan makaranta suna ta wasa, da wanda suke aji a yanzu suna nan, da wanda suka fito suna wasa a waje ba su shiga aji ana karatu ba, da wanda da ana karatu suna baya da yan gaba, ai duka dai suna makaranta. To amma ka san wanda yake waje na wasa bai kai wanda yake cikin aji. Wanda yake cikin aji kuma a gaban malam Yana kallon malam kawai, bai kai wanda yake gaba malam suna magana da shi. To haka ne martabobin musulunci. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce la taqulu lam tu'minu walakin qulu aslamna. Kaga iman da islam ya haɗa su a wuri guda. Fa akhrajna man kana fiha min al-mu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min al-muslimin. Kaga iman da islam an haɗa su waje guda. Lokacin da mala'ika Jibril ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da yake cikin hadisin nan na Muslim mai tsayi, Umar ɗan Khattab Allah ya kare yarda gare shi ya ce bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zata yawm إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يعرفه منا أحد لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع يديه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، تقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال فأخبرني عن الإيمان. قال الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالله بالقدر خيره وشره. قال صدقت. Ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo akan meye musulunci, sai ya mishi ayyuka na fili. Ka yi shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ka yi sallah, ka yi zakka, ka yi azumi, ka yi hajji. Sai ce daidai ka faɗa. Sai ce to gaya mun imani. Shi kuma sai faɗi abubuwan da a zuciya kawai suke. Ka yi imani da Allah, ka yi imani da mala'iku, ka yi imani da littattafai, ka yi imani da manzanni, ka yi imani da ranar kiyama, ka yi imani da kaddara. Kaga sai nuna cewa gangan jiki shi ke representing Islam, zuciya ita ke representing imani. To amma idan aka kawo kalma ɗaya tsakanin iman ko islam aka bar ɗayan, to ana nufin su duka biyu ne. Da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Yana nufin muslimuna mu'minun. Annabi Yusuf alaihi salam ya ce tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Kaga tawaffani musliman mu'minan. Amma da Allah ce qad aflaha al-mu'minun, kaga muslimun mu'minun. Da Allah madaukakin sarki ya ce kataba fi qulubihim al-iman a baya, wal islam kuma ya shiga ciki. Don haka kalma ne guda biyu ana ce musu idan ijtama'a iftaraqa wa idan iftaraqa ijtama'a. Idan sun rabe to sai su haɗe, idan sun haɗe kuma sai su rabe. Ma'anar idan sun rabe sai su haɗe shi idan ka ɗauki ɗaya to ɗayan ma zai zo su haɗu tare. Idan kuma suka zo tare sai su rabe, sai kowanne ka bashi ma'anar shi. To haka a nan ayar an kawo su duka biyu, kaga dole su rabe. Sai ka ce qalatil a'rabu amanna, bi ma'ana dakhala al-iman fi qulubina wa rasakha fi qulubina wa yutlaqu alaina al-iman al-mutlaq. Yanzu za a ce mana mu cikakken mu'mini ne, shine Allah ya ce a'a ba haka ba. Ina fata an fahimta. Sai ce walakin qulu aslamna, ku ce kun yi na zahiri, na ciki a'a da saura. Shine ma'anar qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum wa in tuti'u Allah wa rasulahu, idan kuka yi biyayya ga Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, la yalitkum min a'malikum shay'a, Allah ba zai rage muku komai ba, zai tauye muku komai ba. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu dhulman wala hadma. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu.
In mutum ya aiki zai ga kayan shi, Allah baya tauye mutum aiki. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Inna Allah ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne, don ka ku nemi gafararsa. Rahim kuma mai yawan jin kai ne, ku nemi rahamarsa da jin kansa, sai ya muku gafara da rahama. Shi ne Allah ya ce to innamal mu'minun, mu'minai, kuna so ku ji asalin definition ɗin mu'minai, ba irin wanda ku kuka zo kuka yi gaggawan faɗa ba. Shi ne alladina amanu billahi wa rasulihi, su ne waɗanda suka yi imani da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, imani da gaskiya. Thumma lam yartabu, kuma ba su yi kokonto ba. Ai thumma lam yashukku wa lam yataraddadu fi imani, ba su yi shakka ko taraddudi ba akan imani ya zauna. Yawa, ba yau kana jin cewa kana imani, gobe kuma kana jin ka akwai wani abu fa da shi inda ba don kaza ba da kayi, an dai akwai wani ɗan shakka shakka to tukunna imani bai cika ba. To shi yasa Allah ya ce imani na gaske shine imanin waɗanda ba sa yin shakka. Sannan kuma a aikace suna yin aiki mafi wahala da imani zai iya sawa, shine wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Ko wanda imaninsa baya da yawa sosai zai iya yin sallah ai. Ko wanda imaninsa baya da yawa sosai zai iya yin azumi da zakka, amma wanda imaninsa bai da yawa ba zai iya jihadi ba. Domin in kai azumi sacrifice ɗin abinci ne da abin sha da sha'awa. Idan kai sallah sacrifice ɗin time ne kawai da ɗan motsin da za ka yi. Idan ka ba da zakka sacrifice ɗin kuɗi ne, amma jihadi ba sacrifice ɗin rai ne. Shi yasa Allah ya ce mu'minai na gaske su ne wanda inda za a ce a yi sacrifice ɗin rai ma za su iya yi, kuma za su iya yi da dukiya, za su iya kuma da ransu, duka biyu su bayar. Don wani lokaci saboda tsananin son dukiya mutum yana iya sacrifice ɗin rai ya bar dukiya. Saboda wani yana iya haɗuwa da ɓarawo ko ɗan fashi ya ce ko ka ban ko in harbe ka, sai dai a harbe shi ba zai je ba da ba. Kaga ya yi sacrifice ɗin rai ya fi masa, ai kuɗi ya fi masa rai kenan. To shi yasa Allah ya ce da kuɗin da rai ɗin duka biyu za su iya ba wa Allah. Wannan shi ne imani da gaskiya. Kaga ba kowa zai iya wannan ba. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Kuma ko ina in ka ji Allah ya maganar jihadi zai ce bi amwalikum wa anfusikum. Kuma Allah yana fara kawo dukiya kafin ya kawo rai a ko ina alqur'ani banda wuri ɗaya. Shine inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Amma ko ina sauran a'a, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum kafin wa anfusikum. Sannan kuma idan nan da Allah, abin da yasa Allah yake kawo amwal kafin ya kawo anfus shine saboda idan ba a yi tanadi na wato na gangan jiki na dukiya ba, gangan jiki ma ba zai je ba ai. Saboda akwai wanda za su zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna so su tafi jihadi amma babu kuɗi, ba za su je ba, haka za su zauna a gida. Wala ala alladhina idza ma ataw litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi wa a'yunuhum tafidu min ad-dam hazan alla yajidu ma yunfiqun. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, ya zama saboda Allah suka yi. Duk wanda yi jihadi shi ma in ba saboda Allah tsantsa ba, shi ba jihadi ba. Man qatala li takuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ina wanda ya je jihadi saboda a ce shi brave, ina wanda ya je jihadi saboda ana faɗa da kabilar su ne ko ƙasar su, sai ya zama saboda kishin ƙasa ya je. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala li takuna kalimatullahi al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda ya saboda Allah, addini ne kawai yake so ya ɗaukaka ya sa ya je, ba don wani abu na duniya da zai samu ko wani abu na yabo da zai samu ba, to wannan shi ne kaɗai wanda ya saboda Allah. Allah ce ulaika humus sadiqun, waɗannan su ne masu gaskiya a cikin da'awarsu ta imani. Haka idan wanda ya imani na zuciya bai yi shakka ba kuma ya zo ya yi jihadi ya ce yana da imani, to wannan da gaske ne.
Amma wanda bai kai haka ba, a'a. Shi yasa Allah ce inna ma al-mu'minun, wannan adatul hasr ne wanda yake nufin in ba su ba to ba wani mai imani da gaskiya. To anan na so mu gane, ya ɗan uwana, akwai bambanci tsakanin al-imanul mutlaq da kuma mutlaqul iman. Wanda ya ce ya musulunta shi ma yana da imani ne, saboda inda ba don imani ba ma da bai yi musulunci ba. To amma Allah ya ce ku ce ba ku yi imani ba. Wannan imanin da kowane musulmi yake da shi sunan shi mutlaqul iman. Ina fata an fahimta. Imanin da Allah ya ce ba su da shi kuma shi ne al-imanul mutlaq. Dukkanmu nan kowa yana da mutlaqul iman, kowa yana da shi. Amma al-imanul mutlaq, a'a, Allah ne ya san wanda ya kai wannan. Ina fata mun fahimta. Don haka su abin da suka ce suna da al-imanul mutlaq ne, sai Allah ya ce a'a, amma duk wanda ya musulunci ya zaka ce ya yi imani. Me yasa Allah yake ce ya ayyuhal ladina amanu? In ya ce amanu, ai duk wanda ya musulunta ya shiga ciki. To wannan shine ake ce mutlaqul iman na kowa da kowa. Shi yasa Allah madaukakin sarki a can ya ce yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum bal Allahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. Yace lil islam dai nuna cewa da al-islam da al-iman suna haɗuwa. In dai mutum yana da al-islam to yana da mutlaqul iman, amma bai da al-imanul mutlaq. Sai ya yi aiki tukuna shi yake sa mutum ya kai promotion ya zama yana da al-imanul mutlaq. Irin wannan imanin na al-imanul mutlaq shi ne aka kore musu, shi ne wanda kai ma kana musulmi akwai lokacin da ake cire maka rigar shi. A lokacin da kake zina baka da imani na al-imanul mutlaq. A lokacin da aka yi sata baka da imani na al-imanul mutlaq. A lokacin da kake faɗa da makwabcinka ko kake cutar da shi baka da imani al-imanul mutlaq. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wa la yasriqu zani hina yasriqu wa huwa mu'min. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi la yu'min man la ya'manu jaruhu bawa'iqa. Shi yasa ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Wannan duka ana magana kan al-imanul mutlaq. An fahimci bambancin? Amma mutlaqul iman duk wanda ya musulunta shi ma yana da shi. Saboda ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi imani da dukkan annabawa na yi, mala'iku, littattafai, ranar lahira, kaddara na yi. To wannan shi ne mutlaqul iman, ko ma yana da in dai musulmi. An fahimta? Abinda ake nufi da al-islam da Allah ya faɗa a nan, aslamna, shine al-istislamu lillahi bit-tauhid wal inqiyadu lahu bit-ta'a wal khulus min ash-shirk. Shine mutum ya miƙa wuya, ya ce ya miƙa wuya ga Allah ta hanyar karɓi kalmar shahada, kuma ya yi haka ta hanyar tauhidi akan zai kaɗaita Allah, ba zai haɗa Allah da kowa ba a cikin bauta. Sannan mutum ya haka tare da ɗa'a wa Allah. Sannan mutum ya haka tare da gujewa shirka. Wannan shi ne Islam. Al'iman kuma shi ne i'tiqadun bil jinan wa qawlun bil lisan wa amalun bil arkan. Yazidu bil ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Mutum ya kudurta a ransa ya yi imani da Allah, imani da gaskiya. Sannan ya faɗa a bakin shi kalmar imani. Sannan ya aikata aikin da yake nuna alamar imani. Zuciya ta kudurta, harshe ya faɗa, gangan jiki ya aiki. Wannan shi ne za a ce mutum yana da imani. Wanda bai fara aiki ba, bai zama mai imani ba. Shi ne ma'ana walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Inna Allaha ghafurur rahim. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi Sannan ba su yi shakka ba. Duk wanda ya shakka akan imani, to wannan bai da imani. Imani ana yin shi guda ɗaya ne kawai. Idan mutum yana yin imani amma yana tunanin kuma kamar ta yiwu haka, ta yiwu ba haka ba, to wannan bai da imani kwata-kwata. Sun malam yartabu kenan. Wannan sun malam yartabu shi ne dalilin da ya ja waɗansu malamai kamar su Imam Bukhari suke ganin ayar tana magana ne akan munafukai, saboda su suna da shakka akan imani. Don Allah ya ce sun malam yartabu, kuma bayan ya ce a ce ma waɗancan lam tu'minu, ba ku yi imani ba, sai ce wannan ana magana akan munafukai ne. Amma malamai da yawa, har da Ibnu Kathir cikin tafsirinsa, ya ce ba haka ba. Abin da ya dace da tafsirin da yawa daga cikin magabata, tun daga Abdullahi bin Abbas da almajiransa, shine cewa ana magana akan musulmi ne sabon musulunta, ba wai munafukai ba. Ibn al-Qayyim da ya tashi jerowa ya ce Allah madaukakin sarki bai ce musu kafirai ba, ya ce da ku ce ba ku yi imani ba walamma, amma daga baya za ku yi. Kaga munafukai ba su da wannan dama. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce la yalitkum min a'malikum, Allah ba zai tauye muku aiki ba. Munafukai kuma aikin su gaba ɗaya ya rushe. Sannan kuma Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina amanu wa amilus salihat, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim. Ana gaya musu ne don su faɗi su, munafukai ba a musu irin wannan. Saboda haka dai ayar tana magana ne akan ordinary Muslim, ba dole sai munafiki ba. Kowa ya yi ƙoƙari kar ya yi gadara, kar ya gadara da imani. A'a, ka dai ce kai musulmi ne, imani kuma ka yi aiki, aiki sai sa ka zaune imani. Ulaika hum sadiqun, waɗannan su ne wanda suke da gaskiya akan imaninsu. Shi ne Allah ce kul atu'allimuna Allah bi dinikum wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Yanzu Allah ne kuke gaya masa kuna da imani, da kuka zo kuna cewa amanna. Ha, Allah bai sani ba? Allah ba buƙatar sai ka gaya mishi cewa kana da imani. Shi in kana da shi ya fi ka sani. Shi ne ma'ana atu'allimuna Allah bi dinikum, ay atukhbiruna Allah azza wa jalla bi dinikum, wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Ba ku kaɗai ba, Allah ya san duk abin da ke cikin samai da ƙasa. Ai ba buƙatar sai kun gaya mishi. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne ga dukkan komai. Malamai suka ce wannan aya tana nuna cewa kar ka rinka duk wani abu na addini ba sai ka gaya wa Allah. Allah ni ne na yi maka kaza, Allah ni ne na yi kaza, ba sai ka gaya wa Allah ba. Shi ne a tu'allimuna Allah bi dini, za ku riƙa kamar kuna koya wa Allah ne, kuna sanar da shi cewa kun yi kaza, kun yi kaza. Da suka zo suna cewa mu ai masu imani ne. Shi ne Allah ya ce ya sani in kun yi, in ko ba ku yi ba ya sani, za ka ba sai kun gaya mishi. Wasu malamai suka ce wannan ayar tana nuna ɗaya daga cikin wato abin da take koyarwa shine idan ka zo yin niyya, in za ka yi aiki na addini, to kar ka riƙa gaya wa Allah cewa zan yi kaza. Wannan yana magana akan at-talaffuz bin niyya. Ka san wani zai yi sallah sai ya faɗi haka: na ɗaura niyyar yin sallar azahar farilla raka'a huɗu, zan bi liman a overhouse. Allahu akbar. Wani kuma zai azumi sai ya tsaya ya ce na yi niyyar yin azumi guda 30 ko guda 29 idan an yi saurin ganin wata. Kuma a'a, Allah baya son haka, baya buƙatar ka gaya mishi. Shi ne a tu'allimuna Allah bi dinikum. Yanzu sai ka gaya wa Allah, ya san me a ranka, so you don't need to talk. Akwai wanda zai faɗa amma babu a zuciyar, amma na cikin zuciyar Allah yake nema. Ina fata an fahimta. Kuskure ne yin niyya a baki. Idan ka zo za ka yi wanka na tsarki, kawai ka fara wanka. In wani zai taɓa ka, me za ka yi? Za ka ce wanka zan yi. So wannan shi ne niyya. In za ka yi alwala, za ka ce nawaitu wudu a farlan kifaya, a farlan duka ne da wannan babu shi a addini. Ina fata muna fahimta da kyau. Haka in ka zo sallah, ba a niyya da baki. In ka faɗa da baki, zuciyarka bata zo ba, baka yi ba, to baka yi niyya ba ne. Ka ce za ka yi niyya ba baka yi ba. Don haka ba a niyya da baki. Inda malamai suka ɗan ce, waɗansu suka ce za a iya niyya da baki shine aikin hajji da umra, labbaik Allahumma umra, labbaik Allahumma hajja. Amma shi ma waɗansu malamai da taƙiƙi suka ce wannan ba niyya ba ne, wannan al-ihlal ne, wannan bayyana. Kamar in za ka yi sallah, in ka ce Allahu akbar, wannan kabbaran harama shi ne niyya. Niyya tana zuciya, kabbaran harama kuma ba kana cewa ka fara ne. Shi ma wancan kana ce ka fara ne, amma ba wai shi ne niyya ba. Niyya tana cikin zuciya. An fahimta? Don haka kar mu rinka yin niyya a baki. Niyya a cikin zuciya take ko ba ta da wahala. Kawai abin da niyya take buƙata abubuwa guda biyu. Na farko, ka hararo aikin da za ka yi yanzu ya zo zuciyarka, saboda ya zama ka san me za ka yi. In kai abin da baka san me kake yi ba, ai ba niyya ba. Sannan abu na biyu, ka tuno Allah a lokacin ka yi niyyar saboda shi za ka yi. Shi kenan, shi ne niyya. Wannan abu guda biyu. Yanzu zan yi sallar azahar, to ya kamata in tuno don in bambanta ta da sallar la'asar, domin kamannin su iri ɗaya ne. Amma idan na gama sallar azahar raka'a huɗu, sai na yi a cikin 5 minutes exactly. Wani kuma yi sallar la'asar a lokacin, duka mu biyu muna yi 5 minutes exactly. Iri ɗaya ne a fili, iri ɗaya ne, amma niyya daban-daban. To ka bambanta niyyar azahar da ta la'asar a ranka, wanne ne za ka yi, shi ne abu na farko. Na biyu, wani in ya zo yin haka yana yi don mutane su gani, wani in ya zo yana yi ne don a koya, wani in yana yi, kowa da manufan shi. Kai sai ka yi cewa saboda Allah za ka yi. Wani abu shi ne kawai guda su ne niyya. Ka bambanta aikin da za ka yi a cikin zuciya, sannan kuma ka nuna ka sadaukar wa Allah za ka yi. Allah ya sa mu dace. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. Sai Allah ce يمنون عليك أن أسلموا. Suna yi maka gori wajen sun musulunta. قل لا تمنوا علي إسلامكم. Allah ce kar ku rinka mun gorin musulunci. Al-Imam An-Nasa'i ya rawaito a cikin As-Sunan al-Kubra, Imam Tabarani a cikin Al-Awsat, Mu'jam, sannan Abu Ya'la Al-Mawsili ya rawaito a cikin Al-Musnad nasa, dukansu daga Abdullahi bin Abbas, cewa abin da yasa aka saukar da wannan aya, yamunnuna alayka an aslamu, shine wata kabila da ake ce mata Banu Sa'ad suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Banu Asad suka zo suka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna mishi gori akan wasu sun zo musulunta ne, saboda Annabi ya gane cewa su fa za su mishi alfarma. Da suka zo suka ce mishi, mu ga mu nan mun zo, mu ba irin Banu Mudar ba ne. Banu Mudar sun yaƙe ka, ko kuma mu yaƙe ka ba, duk da muna da ƙarfin da za mu iya yaƙan ka, ka san za mu iya. Banu Mudar sun maka rashin mutunci, mu kuma mun zauna da kai lafiya, kuma yau gashi mun zo ma za mu musulunta. Kaga kamar suna nuna mishi kamar sun taimake shi. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi Abubakar da Umar ya ce, "Ataqulani hadha? In ku ne za ku gaya mun wannan?" Suka ce, "La ya Rasulullah, kai ne za ka mana gori, ba mu isa mu maka gori ba ya Rasulullah." Shi ne sai ce, to kun ji wayannan abin da suke cewa. Shi ne Allah ya saukar da wannan aya. Allah ya ce a gaya musu cewa kuna yin gori ne wai annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ku musulunta? Ku da kuka taimake shi ko shi ne ya taimake ku? Allah ne ya taimake ku ai ne ba ku musulunci ba, kun taimake shi don kun shiga musulunci ba.
Sannan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuke masa gori, shi kuka yi masa alfarma ko shi muku alfarma? Ai shi ba ku musulunci. Shine Allah ya ce qul la tamunnu alayya islamukum, ka ce musu kar ku riƙa mun gori akan addini, akan musulunci. Bal Allahu yamunnu alaikum, Allah ne ma ya kamata ya muku gori an hadakum lil iman, da Allah ya shirya da ku ga imani. In kuntum sadiqin, idan ku masu gaskiya ne a imanin na gaske za ku yi, to ya kamata ku kaskantar da kanku, ku nuna respect wa Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku san kalmar da za ku faɗa, amma kar ku faɗi kalmar da za ta nuna alamar kamar kuna gori. Isa ba. Duk duniya in suka ƙi su musulunta, ai ba zai rage wa Allah komai ba. In takfuru fa inna Allah ghaniyyun ankum wa la yarda li ibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum wa la taziru waziratun wizra ukhra. Man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa 'alayha. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا. Allah ce duk duniya idan da za su kafirce ba zai rage wa Allah komai ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji madaukakin sarki ya ce ya ibadi law anna insakum wa jinnakum, ya ce da a ce dukkan wa awwalakum wa akhirakum, da na farko da na ƙarshe, da ɗan adam da aljan duka, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Da duk duniya da mutane da aljanu da na farko da na ƙarshe za su zama kamar mutumin da ya fi kowa taƙawa. Da duk duniya za su zama kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba zai ƙara wa Allah mulki ba. Law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi ala afjar qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika min mulki shay'a. Da a ce duk duniya za su zama kamar wanda ya fi kowa fajirci, a ce duk duniya kowa ya zama kamar shaiɗan, duk duniya kamar shaiɗan ne, da aljanu da mutanen da na farko da na ƙarshe, ba zai rage wa Allah komai ba. Bautar da muke wa Allah ba wai yana ƙara masa mulki, yana ƙara masa jin daɗi ba ne, a'a, yana ƙara mana ɗaukaka ne. Shi baya ɗaukaka shi da komai, saboda da shi kaɗansa ne babu, kuma daɗin bai nemi taimakon komai ba, ballantana sai a ce ya samar da mu. Ya yi ne don mu mu amfana da shi, ba don shi ya amfana da mu ba. To shi yasa Allah ce kar ku mun gori, kar ku yi wa annabi na gori, la tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. Allah ya shirya da ku zuwa ga imani. Haka duk wanda ya yi imani ya gode wa Allah, Allah ne ya shirya da shi, ba ƙarfin shi ba ne, ba dabarar shi ba, balle ya nuna wa Allah kamar yayi gwaninta. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce in ɗan aljanna za su shiga aljanna za su ce wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Inda ba don Allah ya shirya da mu ba mu isa mu shiryu ba. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce kar mu rinka zaƙin baki wa Allah ko wa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan imani. Inna Allah ya'lamu ghaiba samawati wal ard. Allah madaukakin sarki shine mai sanin gaibin sama da ƙasa. Ba wanda ya san gaibu sai Allah. Allah shi ya taskace ilimin gaibi, ba wanda ya san shi sai shi. Shi yasa ilimin Allah ilimi ne mutlaq da ya haɗa komai da kowa a koyaushe da ko'ina. La yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Allah ce shi ne wanda yake da mafatihul ghaibi, shi ne wanda yake da mabuɗan ilimin gaibi, la ya'lamuha illa hu, ba wanda ya san su sai shi.
Wannan aya yadda Allah ya ce haka take, la ya'lamuha illa huwa, ba wanda ya san waɗannan mabuɗan gaibi sai Allah. Wa ma tasqutu min waraqa, kowane ganye, la ilaha illallah. Yanzu bishiya a duniya guda nawa ne? Da ƙananan ƙananan plants, da manyan manyan trees, da manya manyan bishiyoyi, da wanda suke kan dutse, da wanda suke ƙasa, da wanda suke cikin ruwa. A cikin ruwa ma ya akwai plants. Allah ce ma tasqutu min waraqa, ganye ƙwaya ɗaya daga cikin dukkan plants ɗin da suke duniya, idan ya tsinke ya faɗo, Allah ya san da tsinkewansa kuma yana da record ɗin shi. Illa ya alamu, a kafin ya tsinke Allah ya sani. Shi yasa za ka yi jifa ka ga wani ganye ya faɗi, wani kuma ya jijjigu kamar zai faɗi, bai faɗo ba, saboda baya cikin wanda Allah ya rubuta za su faɗo yau. Wala habbatin fi zulumatil ard, ko ƙwaya a cikin duhun ƙasa. Yanzu ƙasan duniya ton nawa Allah ya tara? To idan Allah Maɗaukakin sarki yana da ilimi akan ƙasa, ba kawai yana da ilimi akan ƙasan ton ko kilo ko wane ne in ka tara shi mass ɗinsa ba, a'a, habba, la ilaha illallah. Kowane ƙwaya ɗaya inda za ka ɗibi turbayan ƙasa sai ka yi haka, sai ka hure, sai ɗan wannan abu da ya rage, kowane ƙwaya ɗaya ko da kamar gwargwadon atom ne, Allah ya san da zaman shi, shi ya halicce shi, ya ce ya zauna a nan, bai kai shi ya zauna a Afirka ko a Asia ko a Arab ba, ya zauna a nan. Shi ne illa wala habbatin fi zulumatil ard. Kuma fa ba wai a nan a surface, a can ƙarƙashin ƙasa. Yau inda za ka je ka yi tono, ka yi tono, ka yi tono, a yi ta tono, in an je can ƙasa ƙarshen sai ka ɗebo wani abu mai kai haka, kowane ƙwaya ɗaya Allah yana da record ɗin shi. Wannan shi ne ma'anar ilimin gaibi kenan. Wala ratbin wala yabis, wannan ɗin ko ɗanye ne ko busasshe, duk Allah ya san da zaman shi. Me yasa ya jike ya zama ɗanye? Me yasa ya bushe ya zama busasshe? Idan yanzu ɗanye ne, yaushe zai bushe? Idan ya bushe, yaushe zai sake jikewa? Illa fi kitabin mubin. Ba kawai Allah ya sani ba ne, ya ma rubuta labarin shi. Shi ne ɗazu muna magana da Malam Abdulrazak akan magana yadda tsari yake akan gwamnatoci a irin nan ƙasashen, yadda suke da tsari da full record da data akan komi, movements, activities, equipment da wane ne. In ka ɗauko mota za ka yi tafiya, kana driver, ka bar daga nan za ka yi tafiya kilomita 100 kilometers, 50 kilometers. Idan ɗan sanda ya tsare kai, ka card ɗinka ya sa, zai ga duk movement ɗinka, zai ga speed ɗinka, zai ga ina ka huta, ina ka tsaya, ina kai komai da wannan full record ɗin da ake da shi a kanka, kaga baka isa ka ɓoye komai ba. To shi ne Allah kuma a nan duniya ma kana ƙasar da ba za ka iya ɓoye komai ba. Sannan in ka aikata wani laifi, ana ɗaukan card ɗinka aka sa can, za a gane duk bayanin da ina kake, wane ne, whereabouts ɗinka. Yanzu za a iya detecting ku a kamo shi. To idan nan baka iya ɓuya musu ba, kana za ka iya ɓuya wa Allah? Yanzu nan ƙasar ku suna da record ɗinku na mutane ne kawai. Amma dan Allah, abin da kake jingine a bayan shi yanzu a nan, sand ɗin, yashin da ake da shi, gwamnati tana da record ɗin shi? Yanzu ka zo gini a nan, gwamnati za ta zo ta ce, kai, nan da ka sa yashi ya wuce kilo kaza, dole ka rage yashi, ko cement da ka sa yayi wannan abubuwan da ƙiƙa. To shi fa Ubangiji a can ƙarƙashin ƙasan shi inda ya ajiye kayan shi, Allah yana da record ɗin kowane ƙwayan gari ƙwaya ɗaya daga cikin garin ƙasa. Ka ɗauka daga nan ka yi tafiya ka kure ƙasa, kana tafiya, duk abin da yake. Sannan in ka je teku, duk zurfin teku, a can ƙasa akwai ƙasa. To ka shiga cikin ƙasar ka ci gaba da tafiya, kowane ƙwaya ɗaya Allah yana da record ɗin shi, illa fi kitabin mubin.
Allahu akbar.
Wannan shine ma'anar wato inna Allah ya'lamu ghaiba samawati wal ard.
Allah yana sane da ilimin gaibin sama da ƙasa. Kuma wannan na faɗi na ƙasa ne, sama ba. Ba ma wanda ya taɓa zuwa sama ya je dawo ya ce mana ai a sama ya yake, in ba ɗan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana da je gani ba, me ka sani akan sama? Sai ɗan abin da Allah ya gaya mana. In aka ce sama, ka ɗauki kuma world of galaxies da Milky Way, shi kuma sama, shi kuma can can, la ilaha illallah. Shi yasa wannan shi kama bincike shi kawai zaka gane ɗan adam ma fa kawai ya ma daina ma wani bincike kawai, shi ba komai ba ne. To shine Allah madaukakin sarki ya ce wallahu basirun bima ta'malun. Haka tunda ya san komai yana ganin abin da kuke aikata, kar ka ɗauka akwai abin da zaka yi wai sai an zo kana la dama Allah ya ga wannan kai ɗin ne. Allah ya ga ƙwayan da yake ƙarƙashin fi zulmatil ard yana fi kitabin, sai kai da aka kama mukallaf sai Allah ya barka bai ga abin da kake yi ba. Shi yasa ba abin da ɗan adam zai iya ɓoye wa Allah. Jama'a mu ji tsoron Allah. Wannan shine babban saƙon wannan sura. Jama'a mu yi imani da Allah. Wannan shine babban saƙon karatun yau da kuma darussan da muka ji a cikin waɗannan ayoyin. Magana ne akan amfanin imani da tasirinsa akan rayuwarka ta ɗan adam. Mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah, mu girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi ladabi a gare shi, mu yi masa biyayya sau da kafa. Kar mu aikata wani abu a addini sai abin da ya yi approving kuma sai irin yadda ya koyar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama shine manual ɗin Allah a gare mu. Duk abin da za mu yi a duniya mu fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan kowa, mu kaunace shi a zuciya kuma mu yi masa ƙauna irin ƙauna ta mai hankali. Ƙauna ta mai hankali shine wanda yake ƙauna kuma yana biyayya, ba ƙauna ta zalla a cikin zuciya da baki ba amma kuma ba biyayya. Mu yi respect ga Allah, la tuqaddimu bayna yaday Allah. Mu yi respect ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innal ladina yaghudduna aswatahum inda rasulillah. Mu yi respect ga waɗanda suke shugabanni da waɗanda suke da matsayi a cikinmu. Mu yi haƙuri da waɗanda suke ƙarƙashinmu. Mu yi zaman lafiya da dukkan mutanen da suke kewaye da mu. Mu ba da haƙƙin dukkan waɗanda suke da haƙƙi a kanmu. Mu yi rayuwa ta ƴan uwantaka, mu so junanmu, innamal mu'minuna ikhwa. Idan an samu matsala ko rashin jituwa ko rashin fahimta a tsakaninmu ko a tsakanin waɗansu mu shiga tsakanin mu gyara. Fa aslihu baina akhawaykum. Idan mun gyara kuma kar mu bari shaiɗan ya riƙa kawo matsala a tsakaninmu ta hanyar giba, wala yaghtab ba'dukum ba'da, ta hanyar reni, ta hanyar sukan juna, wala talmizu anfusakum, ta hanyar rena juna, la yaskhar qaumun min qaum, ta hanyar duk abin da muka san da cewa zai haɗa kanmu mu kula da shi, duk abin da zai kawo mana matsala mu yi nesa da shi. Mu girmama kowa a matsayin mu na 'ya'yan 'yan adam, kar mu rinka jin mun fi wasu. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Mu riƙa haɗuwa da juna daga yau zuwa gobe zuwa jibi, muna yawan abubuwa tare, muna aiki tare, lita'arafu, mu riƙa sanin juna. Idan wani baya nan kwana biyu mu neme shi, ina wani yake. Idan wani ya kauce mu nemo shi, mu kira shi, a sake dawowa tare a zauna, lita'arafu, ku san juna, ku yi aiki tare da juna. Wannan shi ne saƙo kaɗan daga cikin saƙonnin wannan sura. Idan muka yi wannan mun yi wa kanmu ne, ba mun yi wa Allah ba. Allah ba a mishi gwaninta.
Sai dai ka yi wa kanka gwaninta don ka yi wa Allah. Allah Maɗaukakin sarki baya cin moriyar mu, sai dai mu mu ci moriyar alfarmarsa. Idan muka kyautata, za mu ji daɗin rayuwar nan kuma za mu samu kyakkyawar rayuwa bayan mutuwa. Wannan da shi ne muke karkarewa. Sauran mintuna zan rage su saboda masu tambayoyi. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah ya gafarta mana. Haka kuma ya kamata yi jawabi da zai shiga cikin awa ɗaya da muke da shi kafin a buɗe ƙofar tambayoyi. Kai ne shugaba akan wannan majalisi, kai ne shugaba a wannan masallaci, ka yi mana dukkan alfarma, kai ka gabatar da mu, ka yi mana dukkan kaskantar da kai da tawazu, ka sauka daga kujeranka na limanci kana bari mu muna jan sallah da farilla da ta sunna. Ka kaskantar da kanka kana zama tare da mu a cikin karatu na wannan majalisin naka ne, kai kake karatu, kai kake tafsirin nan. Ya ma dace da cewa a wannan shekarar ma ka fara tafsirin wannan sura, amma da muka zo ka ajiye shi, kake zama tare da mu, kai ma ka zama kamar ɗalibi, alhali malami ne kake a gare mu. Hakika duk wannan ba za mu manta da shi ba. Muna yi maka addu'a da alkhairi da kai da iyalanka da zuriyarka da almajiranka da mabiyanka da duk mazuwa wannan masallaci mai albarka. Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara muku ɗaukaka da ɗaukakan addini, Allah ya ƙara datar da mu da ku akan tafarki madaidaici. Allah Ubangiji ya ƙara fahimtar da mu addini kuma ya ƙara kusantar da mu gare shi. Allah Ubangiji ya ƙara mana haɗin kai da son juna. Yadda Allah ya bani dama na kawo muku ziyara a wannan wuri, Allah ya sake haɗa fuskokinmu akan alkhairi. Mu ci gaba da maimaita zama irin wannan da aiki irin wannan har zuwa ƙarshen rayuwa. Idan mun mutu kuma, Allah ya haɗa mu a cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu haɗu a cikin aljanna ikhwanan mutaqabilin. Ina miƙa godiya ta ta musamman ga ɗan kwamiti da masu kula da harkokin wannan masallaci, waɗannan dattijai na arziki. Ina jin daɗi ƙwarai da gaske duk inda nake karatu in ga masu farin gemu a gabana. Alama ce ta alheri da cewa bakinka baya zarmiya, aikinka baya wuce gona da iri in ka ga dattijai suna sauraron ka. In aka barka da yara kaɗai, to alama ce ta cewa kawai mai yiwuwa kana faɗan abin da za ka buga bom ne kawai kowa ya ji daɗi. Amma nitsatsun mutane sai sun ji sun yarda da nutsuwarka kafin su saurare ka. Ina jin daɗi ƙwarai da gaske da yadda na ga karɓa da kuka yi mun, da sauraro da kuka yi mun. Ina jin daɗi ƙwarai da gaske na musamman ga matasa abokaina waɗanda suke ta yaɗa karatun nan da duk ɗan abin da muke a nan duniya suna sauraro. Bayan Allah nan da suke zuwa su kashe lokacinsu, su yi amfani da na'urorinsu, su kashe kuɗinsu, su yi amfani da datansu, su wawwatsa karatun nan, su kuma yi rikodin har waɗansu su amfana. Da dukkan 'yan uwa waɗanda suke zuwa mu yi karatun nan tare da su, maza da mata, ka ga alaman akwai fahimta, ka ga alaman akwai sauraro, ka ga alaman akwai nutsuwa, har a zo a tambayoyi da yake nuna alamar an gane karatu. Wallahi ba abin da zan ce muku sai dai Allah Ubangiji ya kaunace mu gaba ɗaya. Allah ya sa mu ƙara ƙaunar juna kan tafarkinsa. Sannan kuma Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya. Da wannan ne nake yi muku bankwana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, idan akwai masu tambaya sai mu yi kafin yan mintuna da muke da shi. Ina ganin lokacin saura kaɗan ne.
Tambaya na shine zakatul fitr wancan bai kamata
Yana tambaya akan zakatul fitr. Zakatul fitr, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta akan kowane musulmi, namiji da mace, babba da yaro, bawa ko ɗa. Haka duk mutumin da yake da iyali da waɗanda suke ƙarƙashin shi da wanda suke cin abinci a gidan shi a cikin wannan wata, to zai cire zakatul fitr a madadin kanshi da kuma madadin su. Kuma kowa ana cire mishi sa'i guda ne. Sa'i guda kuma shine wannan awo ɗin na hannun mutum da yake matsakaici sau huɗu. 1, 2, 3, 4 shine one person. Haka haka za ka iya da kanka a gida, za ka iya kuma ka je ka auna. Sannan kuma ana bayarwa a kan irin abincin da ya zama shine staple food ɗin mutanen da kake zaune tare da su. Abinci da muka saba da shi, ko shinkafa ko wani hatsi ko wane ne, duka mutum na iya bayarwa. Sannan kuma ana bayarwa ne wa mabukata waɗanda ba su da isasshen abinci. Sannan ana bayarwa wa mutanen da suke kusa da kai. Idan mutanen kusa da kai kowa yana da shi, to kana iya kaiwa nesa ma a fitar da shi. Sannan mutum yana iya bayarwa da kanshi, yana iya wakiltawa. Ko ka bayar ka je a saya a bayar, ko kuma ka saya ka ba wani ka ce ya je ya kai, ko kuma ka tura wani kuɗi ko da a Afirka ne ka ce mishi ya saya ya bayar, duk wanda ka yi yayi. Sannan kuma abu na ƙarshe shine da kake faɗa cewa wani lokaci ana fara shi daga kan kafin sallar idi bi yaumin aw yawmayn. Ya halatta ka bayar sallah saura kwana 2, kamar yanzu daga gobe an ji 28 kenan, kaga sallah saura kwana 2 kenan ko, to za ka iya bayarwa har zuwa saura kwana 1, har zuwa ranar sallah. Sallah da safe ana iya bayarwa zuwa lokacin da kafin a yi sallar idi. In aka yi sallar idi ya wuce, sallar idin garin da kake ba sallar idin wani gari ba. So wannan shine. Daga nan kuma idan ya wuce wannan, to fa hiya sadaqatun min as-sadaqat, ya zama kawai sadaka ce ordinary, ba zakatul fitr ba.
Kana gaba da kuɗi haka kuma ko dai sai lallai abincin?
Allah sa. Eh, shi abin da ya sa ban taɓa wancan ba, akwai saɓani cewa shin kana iya ba da kuɗi a madadin abinci. Masabar Abu Hanifa kana iya ba da kuɗi, masabar su Imamu Malik ba za ka iya ba da kuɗi ba, saboda Annabi sai ya ce sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir, dole sai ka ba da wannan. Waɗansu malamai kamar Shekul Islam Ibn Taymiya suka ce idan talaka, tunda don talaka za a yi, ya fi bukatan kuɗi, za ka iya ka bashi kuɗi shi ya je saya abincin, don ya san me ya fi so. In ka saya abinci ka bashi shi, ta yiwu ba wannan abinci yake so ba, ta yiwu ma in ka saya ka bashi abincin zai je ya tsaya. To sai suke cewa za ka iya ba da kuɗi wanda yake daidai awon, sai mutum ya je saya da kanshi. To amma don ka fita a saɓani, in ka sayi abinci ya fita, wallahu a'lam. Amma wanda za ka wakilta shi, shi za ka iya ka bashi kuɗi, shi kuma ya san yadda zai je ya sarrafa. In ka riga ka cire kuɗi ka bayar na daidai adadin mutanen ku, shi kenan ka riga ka fita abu ka. Wallahu a'lam.
Allah, tambaya na kan zakatul fitr. Ka auri mata, ta zo da yara gidanka, yake ciyar da su, sai zamanto uban nasu ya bar duniya. Ya halalta kai za ka fidda musu wannan zakka?
A sosai ma, ai mutum ya halatta kan ana magana kan ko ya waje ba ko bai waje ba ne, amma ya halatta ka cire ma duk duniya ma in ka za ka iya. Yanzu duk mutanen masallacin da za ka iya cewa ni na cire muku, kowa ma ya huta. Amma bai zama wajibi ba ne. So duk wanda kake ci da shi a gidanka, amman tumawwiluna hu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda kake ciyar da shi to duk za ka cire musu. Amma sauran wanda bai zama wajibi ka ce, duk yaron ka da ya kai 15 years and above, bai zama wajibi ba. In ka cire mishi ka ba shi sadaka ne. In ka ga dama sai ka ce mishi ya je ya cire nashi. Duk yaron da ya girma wanda zai iya saya da kanshi, shi kenan. Kaga irin ku ala rama yanzu baban ka in ya ga dama sai ya ce ka cire maka. Yawwa, amma in ya cire maka kuma to yana da kyau, wannan sadaka ne, sai mutum ya ƙara samun lada. Shi yasa ana so a zakatul fitr yanzu, idan yanzu family household ɗina mutum 10 ne, kana ji, sai na cire mutum 10, to abin da ya fi kyau in ina da hali sai yi double, sai yi triple, sai in bayar da yawa. Ana fahimta ko? Yawwa, yanzu misali ni yadda na saba zakatul fitr da ni da ƴan iyalai na, kawai zan cire buhu guda ne.
Ko da abin da za a abin zakatul fitr din a cikin wuce kwano 10 ba, in ka cire buhu guda ka ba mutum, ai kaga ka taimake shi, zai ɗan kwano 2 yana ci. To gwargwadon halin da kake da shi. Yanzu in na ga dama za ka iya cewa wadata na ta kai wani mutum 10 buhu 10 zan cire kowa buhu ɗaya. Ka fahimta? Yawan abin da ka bayar, misali lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je aikin hajji, ai kowa zai yanka abu ɗaya ne, yankan dabba ɗaya ko akuya ka yanka yayi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yanka akuya ba, sai sannan raƙumi ana iya karɓar mutum bakwai, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yanka raƙumi guda 100 saboda kowa ya ci albarkaci. To haka ake yi. To haka wanda yake da hali ya ƙara, shi haka ake so. Shi yasa Allah ce faman tatawwa khairan fa huwa khairul lahu, duk wanda ya ƙara ya ƙara don kansa. Lokaci ya cika. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ba ku sauran lokaci. To. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع.
Jama'a, gobe ka wuce Allah ya.
Na'am.
Gobe ka yi.
Ina riga ya sallama ai. Ya riga ya fito ai.
Na ma ending tafsir na su san da bakara.
Salamu alaikum. Salamu alaikum, malam.
Alaikum salam.
Wallahi ka fi da ni wani abu da kai yanzu ga. Don ni ma ina cikin 'yan Allah ya nawaitu sunnatul Allahumma.
Yawwa. Kaga amfani da ai amfanin su karatu. Allah ya sa mu dace. Kamar yadda na ga muku, ni na riga na yi sallama tun da na buɗe wannan aiki da na zo yi na gama, ai kaga a sami da duka wasu. Don haka dole gobe in Allah ya zan tattara, zan koma kuma gida, sai in Allah ya sake sada mu da alkhairi. Muna tare da ku koyaushe insha Allah. Mun zo kamar yadda, amma sai yadda Allah ya tsara shi ya tabbata. Na so mu zo da yaron ku Abdulrahim, ya zo ya yi karatu Alƙur'ani kuma a yi salloli da shi. To Allah ya sa shi bai samu biza ba. Wannan tangarɗar kasa, sai in Allah ya sa wani lokaci kuma Allah ya so. Allah Ubangiji ya ƙara haɗa mu akan alkhairi. Allah ya ƙara mana albarka gaba ɗaya. Allah ya albarka wa 'ya'yanmu, Allah ya albarka wa matanmu, Allah ya albarka wa zuriyarmu, Allah ya albarkaci zamanmu, ya raba mu da sharrin shaitan, ƙara mana fahimtar juna da ƙaunar juna. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a ƙasashenmu, ya ƙara mana arziki mai amfani mai albarka, da kuma ƙara mana ilimi mai amfani mai albarka. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا صيامنا وتقبل منا قيامنا واجعل ذلك ابتغاء وجهك يا رب العالمين. اللهم اجعل صيامنا وقيامنا إيمانا واحتسابا، وتقبل ما كان منا يا رب العالمين، وتجاوز عنا سيئاتنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. والحمد لله رب العالمين.
Mun gode.